An bayyana 'yan wasa guda bakwai wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke son ɗaukar ɗaya daga cikinsu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na neman siyan ɗan wasa a kakar wasa mai zuwa. A cewar jaridar Sport, ƙungiyar ta Catalan tana da 'yan wasa bakwai a cikin jerin sunayen da za su ƙarfafa tsaron bayansu. An bayyana cewa Arnau Martinez ne sabon ɗan wasa da ƙungiyar ke saka ido a kansa. Sauran 'yan wasan sun haɗa da Alexander Bah na Benfica da Amar Dedic na RB Salzburg da kuma Jeremy Frimpong na Bayer Leverkusen da Diogo Dalot na Manchester United da Stamp Singo na Torino da kuma Thomas Meunier na Borussia Dortmund. Waɗannan su ne jerin 'yan wasa da ɗaya daga cikinsu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi yunƙurin ɗauka a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. A cewar wani rahoto daga Dani Gil, ɗan jaridan Mundo Deportivo, ya bayyana cewa Kylian Mbappe yana son abokin wasansa na PSG Lionel Messi ya ci gaba da zama a ƙungiyar, yayin da ake ci gaba da yaɗa jita-jitar cewa Lionel Messi na son komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona. An bayyana cewa Lionel Messi, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har guda bakwai, an fahimci cewa yana son ya koma Barcelona, kuma rahotanni sun ce kulab ɗin na Barcelona zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya dawo da tsohon ɗan wasan nasa. An bayyana cewa kyaftin ɗin Argentina yana son warware makomarsa kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana sunayen masu tsaron raga guda uku da za ta yi zawarcinsu domin maye gurbin mai tsaron ragarta David De Gea. An bayyana cewa Manchester United ta fitar da jerin masu tsaron raga guda uku da za su maye mata gurbin mai tsaron ragarta a kakar wasa mai zuwa, a cewar Give Me Sport. A halin yanzu dai, ƙungiyar ta Red Devils na sa ido kan mai tsaron ragar Brentford David Raya da Diego Costa na FC Porto da kuma Mamardashvili na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na dab da ɗaukar ɗan wasan Benfica. An bayyana cewa Chelsea na dab da ɗaukar ɗan wasan Benfica Diego Moreira mai shekaru 18, wanda zai bar ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa matashin ɗan wasan mai shekaru 18 da haihuwa, Diego Moreira, ya rattaba hannu da Chelsea kuma zai koma ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, in ji Record. Bayan Moreira, ɗan wasan ƙasar Faransa kuma ɗan wasan gaba na RB Leipzig Christopher Nkunku shi ma yana shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasa mai zuwa bayan da suka kammala ɗaukar ɗan wasan tun a wannan kakar wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sa ido kan halin da ɗan wasa Mason Mount ke ciki a Chelsea, yayin da Arsenal ɗin ke ƙara ƙaimi wajen shirin siyan 'yan wasa domin tunkarar kakar wasa mai zuwa da kyau, in ji ɗan jaridar Goal Charles Watts. An fahimci Rice shine fifikon Arsenal, amma majiyoyi sun tabbatarwa da Goal cewa Mount, wanda ake sa ran zai bar Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan ya ƙi amincewa da tayin sabunta kwantaraginsa da mahukuntan ƙungiyar suka yi masa. An bayyana ƙungiyoyin Liverpool da Newcastle United da kuma ƙungiyoyin Manchester biyu, Manchester United da Manchester City, dukansu suna zawarcin matashin ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗakin sanya suturar Chelsea zai yi maraba da naɗin Mauricio Pochettino a matsayin kocin ƙungiyar. An bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar suna son shi da kyau kuma suna farin ciki game da yiwuwar zuwansa, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid ba za su tilasta wa Eden Hazard barin ƙungiyar ba lokacin bazara, saboda ba sa son yarjejeniyarsa ta ƙare da matsala ta doka. Idan har Hazard yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, dole ne mahukuntan ƙungiyar su mutunta kwantiraginsa da yake da shi, in ji jaridar Marca. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana da yaƙinin cewa za su iya kammala cinikin euro miliyan 30 don siyan ɗan wasan bayan Arsenal Kieran Tierney a wannan bazarar, kamar yadda Sun on Sunday ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta zama ƙungiya ta farko da ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ba tare da an zira mata ƙwallo ko da guda ɗaya ba a raga tun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ta kafa tarihin a kakar wasan 1965 zuwa shekarar 1966, kamar yadda Opta ta bayyana. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, a jimillar wasanni guda biyar da ta fafata a kofin FA, wasan farko ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 4-0, inda ta doke Arsenal da ci 1-0, ta doke Bristol City da ci 3-0.
Ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da ci 6-0, inda kuma ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United da ci 3-0, wanda hakan ya sa ta dangana ga buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ɗin ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta shirya siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Raphinha, mai shekaru 26, ɗan ƙasar Brazil, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa Barcelona za ta amince ta siyar da Raphinha idan tayi mai kyau ya zo mata, domin ta magance wasu matsaloli na rashin kuɗi da take fama da su. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a shirye take ta siyar da ɗan wasan gabanta Joao Felix ga kowace ƙungiya a duniya, amma banda ƙungiyoyin Real Madrid da Barcelona, in ji jaridar Marca. A nan kuma, a wani furci da ya yi, tsohon ɗan wasan ƙasar Italiya kuma koci a yanzu, Gennaro Gattuso, ya bayyana cewa duk lokacin da na yi rashin nasara a wasa, zuciyata takan lalacewa cikin ɓacin rai. Amma ina mamaki a wannan zamanin na yau 'yan wasa sun yi rashin nasara kuma suna ɗaukar hoton selfie su sanya a intanet. Tabbas suna sanya ni jin rashin lafiya, in ji Gattuso. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.